Abin share ta da Allah.
To yanzu ya za mu fasa ne?
Kun shirya?
Sosai ma.
Kun zo ku kwashi rabonku?
Shanawa.
To mu anta ya.
Shanawa.
An gaishe ku manya-manyan 'yan mata. Idan kin gama kukan sai ki rufe min ƙofa ko? Na ci taliyan ƙarshe. It's closed.
Shanawa, ka huta.
Shanawa, ka huta.
Gaishe ku nuna mata.
To ya kake?
Lafiya kalau, ya kuke kuma?
Kalau, ya aiki?
So kun san abin da zai faru ne?
Sai ka faɗa.
Yau ga ku zo ku yau ina so ku da wannan kai ne, kin gane? Saboda haka ga wannan. Ki je ki shana. Ke ma ga wannan. Ki je ki ji daɗin duniya.
To ka huta, Shanawa.
Ya yi daidai. Kuma 'yan mata. Shit! Kin gane ne? Ku dan je ku jira ni a can, ina zuwa. Ku je ku jira ni a gida. Hello? Yes, kana ina ne? Da Allah yi maza maza yanzu ka kawo min Range Rover, mota na ta ɗauke ni. Ban san kuma dalili ba. It's alright, sai ka zo. Fuck up.
Shanawa ya yaudare ni. Shanawa mai yaudare ne, azzalumi. Ya riga ya ci amana ta.
To, dama haka Shanawa yake? Duk da yana nuna miki soyayya, ashe dama ƙarya ce.
Tun farko, tun lokacin da Shanawa ya zo, na nuna ba za a anshe shi. Amma kika dage mun cewa yana da zuciyar imani kaza kaza, yanzu gashi abin da ya jawo.
Zidan Allah ki yi haƙuri. Dama an ce duk mace da ta riƙe namiji uba, to sai ta mutu marainiya. Ki yi haƙuri. Dama haka mazan suke. Mu ɗauki zuciyarmu mu ba su, su zo su walaƙanta mu daga baya.
Allah zai yi komai, kuma zai saka mu. Sannan ya zama dole in ɗauki mataki a kansa. Idan ya saba yaudaran mata, su ƙyale shi. Wallahi ni ba zan bar shi ba. Shanawa, ka sani cewar idan har kana cin ƙasa, to ka kiyaye ta shuri. Na rantse da Allah ni Zainab, wallahi wallahi ba zan ƙyale ka ba. Ya yaudare ni.
Boss, 'yan sanda ne a wajen.
Ke same shi, ɗauki kayan ku ta hanyar bayan shi. Ni zan samu.
Ce za ta ci amana ta?
Sunana ba Hana ba ne. Sunana Maryam Khamis, 'yan sanda ciki, ma'ana CID. Shekara ɗaya kenan ina bibiyan ka don in san almudahanan da kake. Yau na cika aiki na. Na kama bishiyan har da tushen da rassanta gaba ɗaya. Ka haɗa tarko na kamar.
Dakata! Amma ai harkar namu ba haka take ba ko?
A wajenka ba? Amma ni a wajena ai gyararriyar harka ce. Saboda wannan harka da kake gani babu amana a cikinta. Inda ko da amana, wallahi ruwa ba zai dafa kifi ba. Dan ni kaina na sani ban damu da kowa ba. Ko ka ban jakan ko in kashe kan ɗauka jakan. Miƙo min jakan. Hey!
Yau Kamal Baba taka ta zo ƙarshe.
Sannu. No, ka yi a hankali, yanzu na maka dressing ɗin ciwon ka, kar ka fama. Sannu.
A ina nake?
Well, ni dai sunana Hala, kuma nan ɗakina ne. Ni na cece ka daga hannun Zagalo wanda ya yi yunƙurin kashe ka. So ka kwantar da hankalinka, na yi wa safe.
Me yasa kika taimake ni?
Zan gaya maka daga baya, yanzu ka samu relief saboda ka ji ciwo. Jikinka kuma ya yi tsami, so ka kwantar da hankalinka. Kuma ga jakunkunanka nan.
Ina waya na? Nan ina ne?
Nan kana Mil 7.
Sadiq, zo ku same ni a Mil 7.
‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba.
Wannan ita ce Hala. Ina so za ta kasance tare da mu. Za mu ci gaba da tafiya da ita.
What? Sorry, Allah. Boss, baka tunanin shigowar wannan mace cikinmu zai zama matsala a gare mu ba? Baka tunanin abokan gaba za su iya turo ta domin su zo su fuskanci me ke tafiya a tsakanin rayuwarmu ba?
Wannan yarinyar abin da ta min, babu wani abu da zan iya saka mata da shi, sai dai in janyo ta cikinmu, in ɗaga mata ƙafa ta ci arziki.
Ka ɗaga mata ƙafa ta samu arziki. Ina tunanin oga, in so kake ka taimake ta, za a iya bata wasu 'yan kuɗaɗe ta je can ta buɗe shagon salon. Ka san su mata sun fi ƙarfi wajen salon, amma ba a cikin mu mazaje irin mu ba a ce wannan za ta taho. To ni ban ga me za ta yi ba.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkanku. Duk wanda ya ƙi binta kuma zai fuskanci babban matsala a tattare da ni. Saboda haka na gama magana na, ina iya tafiya.
Ni Kamal Baba takuna ba mai iyawa. Yanzu sa na gama da kai da yaro ba yaƙi.
A ajiye ta a gida tana mana girki. In mun fita mun dawo, ka san mu maza muna da yawan sha'awar abubuwa, ta biya mana buƙatunmu, amma wai ba wannan ta zo cikinmu ba. Ban san me za ta yi mana ba. Mazaje ake nema kuma mazaje ne a gabanki, don haka ki haƙuri ki tsaya ɓangaren girki da za ki mana mu ci.
Kana ganin da ci ne? Ka bar ganin ƙanƙantar allura, ita ma ƙarfe ce.
Ita allurar in ta haɗu da guduma dole ta tsaya daram inda take kuma ta kwanta domin ƙarfe yana samanta.
Ko kana ganin da dama-dama ne madama?
Na surrender, na surrender hala. Oga,
Kamal, ba zan iya zama da ku ba. Zan je in ci gaba da rayuwana ni kaɗai kamar yadda na saba tun da yaranka ba sa son mu zauna. Amma ina son ka gaya wa yaranka cewa a cikin mata ma akwai mace.
Ala. Ina son ki zauna tare da ni. Su ma za su saba da ke a hankali. Dan na ga ke ma jar wuya ce. Saboda za ki yi min amfani.
Oh, Hala. Yau kika nuna mana halinki. Dama na gaya ma tsintacciyar mage ba ta mage. Tun wuri na gaya ma kar a sakan mata kwari, ka ce a sakan mata kwarin nan domin na san za ta yi mana illa bibiyar da ta yi ta mana ta shekara ɗaya. Wallahi ban yarda da halinta ba, to yau ta nuna mana tsantsar halinta. Amma ba ku mu zuba.
Je. Je.
Ya wanda arrest. Ku aje bindigan ku. Kasa da bindiga ka sama kanka lafiya. Ku aje bindigan ku, babba sa mata kai, ku aje bindigan ku. Ku aje bindigan ku. Shiga mutum ya kuna son kuna wahala.
A gurin baba kuma bai san kukanmu baba. In kana musu ka taɓo ‘ya'yan baba, zaka gane waye gatanmu baba. Gata mun samu ‘ya'yan baba, kulawa mun samu a gurin baba, ilimi ya bamu ‘ya'yan baba, da kuɗi ya bamu shi baba, ba mai taka mu ya wuce ‘ya'yan baba. Da kuɗi mun zarce wulakanci ‘ya'yan baba. Ya mu baba, ni kamar baba, Ahmadu mai shanawa, da tinkin ina ‘yar auta, ‘yar baba. ‘Ya'yan baba, baba, ‘ya'yan baba, baba, mu ne ‘ya'yan baba, mu ne ‘ya'yan baba, kuma mu ne